Masha Allah, akaramakallahu, ga wata baiwa Allah ta turo tafin hannunta, tana son ita ma ta ji ainihin ƙaddarar da Allah subhanahu wata'ala yake da a wannan ɗinta kai.
Alhamdulillahi, ita mai wannan hannu tana fama da nauyin jiki da kasala da kuma ciwon jiki, kuma ta tara addu'o'i ba ta son ta yanka. To rashin yankan nan shi kansa matsala ne, kuma ga alƙawarka da ta damu da su da kan batun hidindimun aure na 'yan uwa. Sannan kuma akwai al'amari na aure da yake ta ba ta wahala, kamar misali inda mijin to abubuwa ba a jin daɗi yadda ya kamata a zamantakewa. In kuma babu mijin, to auren ne za mu iya cewa ya wahala, ko ana ta samun rashin daidaituwan al'amuran ga magana aure. Kuma taɓarɓarewar harkoki insha Allahu zai taƙaita mata in dai ta dage da addu'a a wannan shekara. Allah ya yarda burinta na bunƙasan arziki Allah zai cika mata, insha Allahu za ta samu buɗi. Kuma akwai kes na hukuma da ke tunkarowa ko a kanta ko a kan wani nata. Wannan dai shi ne. Sai kuma yawan mantuwa yana damunta sosai, sai a nemi fahami a amfani da shi. Shi wannan aure na Mansur da Khadija aure ne wanda yake da buɗi ba na wasa ba, musamman a ce mai odan kaya ne ko kuma malami, lallai dai ko wani celebrity ko ma dai me yake yi, in dai Mansur da Khadija ne, to akwai ɗaukaka a ciki, akwai albarka da kaddarori insha Allah. Domin za ka daɗe baka samu macen da za ta hau Mansur sama da Khadija ba insha Allah. Kamar yadda muka fara a baya, Allah da yau za mu ɗora a ɓangare na shi bayanin da muka yi a baya, ɓangaren da idan an yi mu'amala na jima'i da mace a ƙarƙashin bishiya mai 'ya'ya, yaron na zamowa wato mai kisan kai da duk wani nau'i na ta'addanci. Allah shi kyauta. To yau za mu tashi a bayani na biyar akan wannan karatu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar a kai. Ya ce kada ka kusanci iyalinka a idon rana. Yawwa, kada ka kusanci iyalinka a idon rana, idan ba haka ba in a samu ciki a wannan yanayi, yaron zai zamo cikin talauci, wato da ɓacin rai har ya mutu. Sai ka ga yaron gabaki ɗaya ko da yaushe babu wani ci gaban rayuwa, ana wahalce ka rasa me yayi. Eh, to irin wannan matsalar ne iyayensa su suka ja masa. Allah shi kyauta. A ɓangare na jarirai, shi mun tsaya a ƙaddaran wanda aka haife shi da la'asar kenan. Farkon lokacin la'asar zuwa ƙarshen lokaci. Wannan kuma za mu tashi da wanda aka haifa farkon lokaci na magariba zuwa ƙarshen lokaci na magariba. A duk kun san dai wannan, kowa duk mai sallah ya san da wannan. Eh, insha Allah. To duk wanda aka haifa a farkon lokaci na magariba ko kuma tsakiyar lokaci ko ƙarshen lokaci kafin isha'i, yaron zai zamo mai saurin fushi da saurin sauka. Eh, zai kasance mai yawan dukiya. Eh, ga dukiya kuma ga saurin fushi ga saurin sauka. Eh, amma akwai dukiya, in mace ce ma ka ga dukiyan ya wuce hankali. Eh, to irin wa'innan ne. Insha Allah, so ka ga yanda kaddaran su take zamowa Allah.
To akaramakallahu, akwai wadda ana ce masa Mahmud daga Yobe, ya yi tambaya dangane da shigar burjai a irin alfanun su da kuma san haka. Shine to bari a yi wa malam tambaya dangane da mu ji abin da ya tabbata.
Na'am. Kaman yanayin alkhairan burjai da za su samu.
Eh.
Na'am.
Insha Allah.
To a kowane lokaci na ranaku da ke jujjuyawa ko watanni, a kowace rana akwai kalan ƙaddaran da mai burji ke iya wakana a kai. Shine na daily horoscope kenan. To akwai kuma moon horoscope.
A duka akwai year horoscope idan ana samu. Santo a ƙaddaran da masu burje za su kasance daga ranar 18, tun shekaran jiya kenan, har zuwa 4 ga watan 7. Yawwa, daga 18 ga watan 6 zuwa 4 ga watan 7. To burji na farko, himla, ɗabi'an nari, za su samu kuɗi sosai ta hanyoyi kala-kala da samun nasara da riba a kowace kalar kasuwanci da suke ko sana'a. Sannan masu burji na biyu, sauro turabi, tauraron zuhara, wato za su samu motsawar soyayya da tunanin masoyansu na baya da shiga farin ciki sosai ta ɓangaren soyayya fiye da tunani. To sai masu burji na uku, jauza'a kenan, ɗabi'ar hawa'i, tauraron wuɗari, sannan kuma za su samu ma'ana shauƙi na soyayya da ƙauna da samun kuɗi sama, wato da samun kuɗi, sannan kuma da kuma motsawar sha'awa akai-akai. Za su dinga tunani akan wasu lamura da suka gabata da kuma samun sababbin abokai. Sai masu burji na huɗu, surɗanu ma'i kenan, tauraron kamar, su kuma za su samu nasara akan wato abin da suka sa a gaba da samun hanyoyi na ci gaba da samun nasara akan wasu lamurori. Sai masu burji na biyar, tauraron nari, ɗabi'an nari, usudu kenan, tauraron shamsu, su kuma za su samu wato cikakken lafiya a jikinsu da jin ƙarfi a tare da su da son nishaɗi ta hanyar waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe da dai sauransu. To sai masu burji na shida, sumbulatu kenan, ɗabi'ar turabi, tauraron uɗari, za su samu canji mai matuƙar muhimmanci a cikin lamuransu na kasuwanci da mu'amalarsu da sauran mutane insha Allahu. Sai masu burjin mizan, a ɗabi'ar hawa'i, a tauraron zaharata, su kuma za su kasance wato da samun alkhairi kala-kala da samun kansu cikin wato wadata, za su samu wato ƙarfafa a cikin samun, wato za su samu wato ƙarfafan hanyoyin samun alkhairi da farin ciki a rayuwa. Sai masu burji na takwas, a ƙarabu kenan, ɗabi'ar ma'i, tauraron muri, za su samu kuɗi sosai da nasara akan harkar kuɗi da nishaɗi sosai. Za su kasance cikin lamari, wato a cikin lamuran da suka yi, wato ma'ana za su samu alkhairi da buɗi a yinda ba su yi tsammani ba. Sai masu burji na tara, ɗabi'ar nari, tauraron ai wato ɗabi'ar nari, su ne ƙausu kenan na tara, tauraron mushtari, za su samu nasara akan duk abin da suka nema. Nasara tana tare da su, duk wani abu da ya wato ya haɗa su da wani, tabbas za su yi nasara a kansa. Masu burjin ƙausu a wannan lokacin, ko da wani matsayi su nema, za su iya samu a wannan lokaci. To sai masu burjin jadai, ɗabi'ar turabi, tauraron zuhal, za su samu ƙarfi a jiki wato da karsashi akan duk abin da suka sa a gaba, kuma za su samu nasara akan duk abin da suka samu. Duk abin da suka sa a gaba za su samu nasara. Sai masu burjin dalwu, hawa'i 11 kenan, ɗabi'ar hawa'i, tauraron zuhal, su kuma za su samu ɗaukaka ne musamman akan harkan kasuwanci ko sana'o'i, sana'an hannu insha Allahu. Sai masu burji na ƙarshe, a burjin hutu, ɗabi'ar ma'i, tauraron mushari, a za su duk abin da za su yi tabbas za su ga nasara. Insha Allahu kala-kala za su samu nasara. Sannan kuma za su ɗaukaka a cikin duk abin da suka yi a cikin wa'innan kwanakai da muka faɗa. Tabbas wani abu da suka daɗe suna jiran bai samu ba, to insha Allahu za su same shi. Insha Allahu kuma za su samu farin ciki. Wannan shine yanayin da burjai za su kasance a cikin Daga 18 ga watan 6 zuwa 4 ga watan 7. Insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na fassarar mafarki. Kar ku manta cewa muna cikin fassarar mafarkin kura, wanda ina ga yau shine kashi na uku. A inda malam zai ci gaba dangane da ɗora mana akan inda muka tsaya. Kar ku manta da turo tafukan hannayenku kamar yadda muke maimaita muku a wala kulli halin. Za ku ga lambobin waya na a gaban akwatin talabijin ɗinku, za ku iya magana ta kai tsaye ta WhatsApp da malam, ko ku kira waya don ku ji ainihin ya ƙaddarar ku take, wanda kuma kasuwanci ya kamata ku yi. A akaramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah, yau za mu tashi fassarar mafarkin kura kashi na uku, wanda daga shi ne a bayanin fassarar mafarkin kura da muke da shi ya ƙare, sai kuma a saurare mu fassarar mafarkin gaba. Duk da dai yanzu za mu shiga karatu ne akan masu burjin sultanu, yanayin da duniya za ta kasance, bayani akan ƙaddaran sultanu maza da mata da yanayin duniya. Karatun zai ɗauke mu kusan wata guda. Insha Allah idan mun kammala shi za mu ɗora daga fassarar mafarki. A idan mutum ya ga kura ta guje masa, to lallai mutum zai samu wani labari mai daɗi, kuma mutum zai samu wani alheri mai yawa a rayuwarsa. Sannan kuma yana nuna lallai mutum zai yi shahada, ko kuma wani nasa zai yi shahada. Sannan kuma tana nuni da kwanakin tafiyar shekara, ko kuma mutum zai fara lissafin shekara, saboda ita tafiyar shekara a jere take ta kamar tafiyan kura. Eh, insha Allahu, inda shekaru suke juyawa haka tafiyan kura yake tafiya. A wanda ya ga kura ta kama rago ko wata dabba wanda ba ta cutarwa, to lallai yana nuna cewa a mutum idan yana aikata wani laifi na yawan sace-sace zai daina. Idan kuma yana da wani mai aikata sace-sace a tattare da shi, to Allah zai shirye shi ya daina. Wannan shine a taƙaice, sai a saurare mu a na gaba.
Masha Allah. Masu kallon mu, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Za ku ji inda malam ya yi mana bayani dangane da burjai. To dukkanin wanda ya san yana ɗaya daga cikin wannan burjin da aka lissafa, sai ya bibiyi wannan kwanuka don samun wannan tagomashi. Kana kuma kar ku manta cewa har yanzu wannan cibiya tamu tana tallata muku cewa muna ba da magunguna kala-kala wanda ya shafi ainihin shafi aljanu ko kuma sammu, za a warware maka shi, ko kuma ainihin cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma basir, sanyi, dukkanin wasu cututtuka da kuka sani. Hatta akwai masu luwaɗi suna so su daina, to in Allah ya yarda in kuka yi magana da malam ta wannan lambobi da kuke gani, in Allah ya yarda za a samu waraka. Abubakar Arama nake cewa wassalamu alaikum warahmatullah.